अल्लाह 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 अल्लाह। चंदा भी बोले अल्लाह, तारे भी बोले अल्लाह, हर ज़र्रा बोले अल्लाह, सारे ही बोले अल्लाह। चंदा भी बोले अल्लाह, तारे भी बोले अल्लाह, हर ज़र्रा बोले अल्लाह, सारे ही बोले अल्लाह। पढ़ते पढ़ते यूं नींद आ जाए, ख्वाब में भी हम पढ़ते जाएं। अल्लाह अल्लाह।
Assalamu alaikum. Sunana Aliyu Kabir. Ina daga Rijiyar Zaki a Rumfashi. Barkanku da kallon wannan tasha Nasiha a gare mu. Ku danna subscribe da ƙararrawa da like domin ku samu sababbin videos ɗinmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Khalid Safiyan daga unguwar Rijiyar Zaki. Barkanku da kasancewa wannan tasha Nasiha gare mu. Da fatan za ku ci gaba da kallon wannan tasha.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Suleiman Haruna daga Kebbi. Ci gaba da kallon wannan tasha mai albarka ta Nasiha gare mu.
Assalamu alaikum. Sunana Aliyu Shu'aib. An haife ni a Rijiyar Zaki. Ci gaba da kallon tashar Nasiha gare mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Yau muna ranar Talata a 8 ga watan Ramadan, hijira ta 1442, wanda ya daidai da 20 ga watan 4, miladiya ta 2021, a wannan masallaci mai albarka na Umar bin Al-Khattab, a majalisunmu na tafsirin Alkur'ani wanda muke gabatarwa a cikin wannan sura mai albarka. Idan ba a manta ba, har yanzu muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Nisa, wanda mun fara shiga ayoyin da suke masu hukunce-hukunce a ƙarƙashin su hukunci mai yawa. A jiya cikin hikimar Allah da rahamarsa mun fara karanta aya ta 22, wanda dama mun ce mun fara karantawa ne. To insha Allah daga yau a yanzu karatunmu na yau daga kanta za mu fara ta 23 ko 23, insha Allah ita ce za mu sake karantawa domin mu tsora daga kanta insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وأمهاتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا إن الله كان غفورا رحيما.
Na'am, kamar yadda bismillahir rahmanir rahim, jiya mun karanta bakin ayoyin, fashin baki na ayoyin, muka ce yau insha Allah za mu bayani akan hukunce-hukuncen da wannan aya ta kunsa masu yawan gaske. Za mu fito da abubuwan da suka sawwaka, duba da lokaci ba zai yi a ce komai sai mun fito da shi ba. To insha Allah muna fatan Allah ya datar da mu daidai, abinda za mu faɗa ya zamto daidai ne, Allah ya ɗora mu akan daidai, na kuskure kuma Allah ya fi mana. Wannan aya tana magana akan waɗanda aka haramta aurensu. Da farko Allah ya ce hurimat alaikum ummahatukum. Allah maɗaukin sarki ya haramta a gare ku auren iyayenku, ai iyayenku wanda suka kasance a wanda mahaifanku suka aure su, ko dai ya zamto mahaifiyarka ko kuma matar mahaifiyar, ma'ana matar mahaifinka, duk wannan Allah ya haramta. To shine hurimat alaikum ummahatukum. Bayan wannan sai Allah ya ce wa banatukum. A cikin wannan aya abin da Allah yake mana magana shine wasu mata wanda Allah maɗaukin sarki ya haramta wajen aurensu. Bayan an yi magana akan an haramta auren iyayenku, sai aka ce wa banatukum, da 'ya'yanku. 'Ya'yanku yakan iya ɗaukar 'ya'yan da kuka haifa ko kuma 'ya'yan matar wannan matar ɗanka, ita ma a matsayin 'yarka take, ita ma tana cikin 'yarka. To don haka a cikin wannan aya mai girma sai Allah maɗaukin sarki ya haramta wasu mata guda bakwai wanda ɓangaren nasaba yake, ma'ana suke sun shafi ɓangaren nasabar mutum, mata guda bakwai. Sannan da mata guda shida ɓangaren shayarwa kamar yadda aka faɗa, da kuma wanda suke wal jam'u bainal mar'ati wa ammatiha, shine ɓangare na gaba kenan. Ka haɗa mace da ammata, shine ka auri mace sai ka auri ƙanwar babanta ko yayar babanta, amma ɗinta kenan, shi ma wannan ya haramta a haɗa su. Sannan da aka ce a hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum, na farko da aka ce a waccan aya da muka karanta a baya da Allah yake cewa wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf. Kada ku auri da amana, kada ku auri matan da iyayenku suka aura sai dai abin da ya riga ya gabata a baya kafin zuwan musulunci. Wa kullu hadha min al-muhkam al-muttafaq alayh. Wannan baki ɗaya hukunci ne wanda malamai sun yi ittifaki akan sa, haramun ne mutum ya auri matar da mahaifinsa ya aura. Sannan abin da yake wa ghayr jaiz nikahu wahidatin minhunna bi ijma'in ila ummahatin nisa'i lawati lam yadkhul bihinna azwaj. Malamai sun yi ittifaki akan cewa waɗannan mata gaba ɗaya wanda aka faɗa sun yi ittifaki akan cewa haramun ne auren su, sai dai iyayen matan da ba a tare da su ba. Jiya mun yi bayani, kamar misali mace ce ka aure ta tana da ‘ya, to kafin ka tare da ita sai ka rabu da mahaifiyar, ya halatta za ka iya auren ‘yarta. To amma idan kuma ‘yarta ka aura, ko an tare ko ba a tare ba, mahaifiyarta ta haramta a gare ka. Daga nan sai Allah ya ce bayan wannan a waraba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakaltum bihinna kenan, da agololinku waɗanda suka kasance ƙarƙashin kulawarku, wanda yake daga ƴaƴan daga matanku suke wannan agololin, allati dakaltum bihinna, waɗanda kuka shiga da su kuka tare da su. To irin waɗannan mata sun haramta a gare ku ku aure su. Sannan Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da cewa bayan an yi magana, akwai hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne sahihi wanda aka rawaito shi daga Amr bin Shu'aib kenan, daga babansa, daga kakansa, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza nakaha ar-rajulu al-mar'ata fala yahillu lahu an yatazawwaja ummaha dakala bil binti aw lam yadkhul, wa idza tazawwaja al-umma Falam yadkhul biha thumma talaqaha fa in sha'a tazawwaja binta. Wannan hadisi ne wanda yake daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yake cewa idan mutum ya auri wata mata, to ya halatta a gare shi, a baya halatta a gare shi da ya auri mahaifiyar wannan mata. Shin ya tare da wannan matar ko bai tare da ita ba? Amma idan kuma ya auri mahaifiyar sai bai tare da ita ba, sai ya sake ta, to a wannan lokacin in ya so zai iya auren ‘yarta. Kaga wannan shine hadisin da ake magana wanda muka magana ɗazu kenan. To ga hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda malamai sun kawo wannan hadisi, hadisi ne sahihi. Daga nan sai Allah ya ci gaba cewa a wa ummahatukum allati arda'anakum, da kuma iyayenku wanda suka shayar da ku. Shi yasa Abu Nu'aym Ubaidullah bin Shiham bin Hishamul Halbi yake cewa an tambayi Imamu Malik akan macen da, ma'ana akan mace, shin ɗan uwanta za ta iya hajji tare da ɗan uwanta na shayarwa? Aka tambayi Imam Malik, mace ce za ta tafi aikin hajji, to an ce ta tafi da wanda yake muharraminta ko? To sai aka ce shin za ta iya tafiya da ɗan uwanta na shayarwa? Sai Imam Malik yake cewa ƙwarai ko za ta iya tafiya da shi, tunda muharraminta ne, ba aure a tsakaninsu. Abu Nu'aym yake cewa an tambayi Malik, Imamu Malik kenan, akan mace idan aka aure ta, anil mar'ati tazawwajat fa dakala biha zawjuha kenan, macen da mijinta ya aure ta kuma ya tare da ita. Thumma ja'at imra'atun fa za'amat annaha arba'atuhuma, bayan sun yi aure sun tare an gama komai, sai wata mata ta zo daga baya ta riya cewa fa duk ta shayar da su miji da mata. Aka tambayi Imamu Malik, shin to menene hukuncin wannan miji da matar? Shin raba su za a yi saboda zuwan waccan matar da ta zo ta ce ta shayar da su koko? Saboda haka ce wa ma akhadtu min shay'in wa ma akhadhat min shay'in lahu fa huwa laha wa ma baqiya alayhi fala shay'a alayhi. Saboda haka Imamu Malik yake cewa abin da ta karɓa na wani abu wanda yake daga gare shi na sadaki, to ya zama nata, ta cinye sadakinta a wannan lokaci. Abin da ya saura a gare shi kuma ba komai a kansa, shikenan. Saboda haka Imamu Malik sai yake cewa inna nabiyya su'ila an misli zalik ko an misli haza fa amara bi zalika. Domin manzo Allah ma an tambaye shi akan irin wannan, inji Imamu Malik, kuma yayi umarni da wannan din. Fa qalu ya Rasulullah, a wannan lokacin da aka zo da wannan mata, matar ta zo ta ce ta shayar da miji da matar, sai manzo Allah ya ce to ai raba tsakanin su za a. To da manzo Allah ya ce a raba tsakanin su, sai mutane suka ce ai ya ma'aikin Allah, wannan matan mace ce mai rauni. Sai annabi yake cewa to ba a riga an ce wani ma'ana ƴar uwarsa ba ce ya aure ƴar uwarsa ta shayarwa, to ai riga an faɗa kuma zance ya kare kenan. To wannan shine abin da aka zartar da cewa ƴar uwarka ta shayarwa ta haramta a gare ka, wacce kuka sha nonon mata ɗaya da ita, matar ta shayar da ku, to matar ta haramta a gare ka, ƴaƴanta sun haramta a gare ka. Haka wacce kuka sha nonon da ita haramun ne, ƴaƴanta da jikokinta da sauransu gaba ɗaya su haramta. A tarimu bi rada'a inna ma ya hasulu idza ittafaqa al-irda fi hawlain. Malamai suka ce haramcin da ake kasan, ma'ana haramcin da yake zamtowa ya haramta ta hanyar shayarwa shine wanda aka yi ittifaƙin cewa an yi shi ne a cikin shekara guda biyu, kamar yadda muka bayani jiya. A ƙarƙashin shekara 2 aka yi wannan shayarwar yara, to shine zai haramta auren junan waɗannan miji da matar. Sannan ya zo daga cikin magana da ake cewa kamsa raba'ati, shayarwa guda biyar ne suke haramtawa. Hadisin Aisha kenan radiyallahu anha da take cewa ya kasance daga cikin abin da aka saukar na Alkur'ani a da cewa ashara raba'atin ma'alumatin yuharrimna, shayarwa guda 10 sanannu Su suke haramta tsakanin miji da mata su auri junansu. Sai ya ce, sai na Aisha take cewa sai aka goge wannan ashara raba'atin ɗin da kam bi kamsi ma'alumatin, sai koma da shayarwa guda biyar sanannu. Har manzo Allah ya yi wafati ya bar duniya ana karanta wannan abun daga kasu, ma'ana yana daga cikin abun da yake alqur'ani, ma'ana ana aiki da shi kenan, ana aiki da wannan hukunci kenan. Shayarwa guda biyar ita take haramtawa. Mataki na farko kenan, ya zamto kuma a ƙarƙashin shekara 2. Saboda haka sannan ya zo a cikin hadisin Sahalatu bintu Suhail kenan bin Amr Quraishiyya. Wannan baiwa Allah ta musulunta da dadewa, ta yi hijira tare da mijinta Abi Huzaifa zuwa Habasha. To a wannan lokaci sai ta haifi wani yaro wanda ake ce masa Muhammad bin Abi Huzaifa lokacin da suka yi wannan hijira ɗin zuwa Habasha. Saboda haka mijinta kai wanda yake shine Salim, mijinta Salim, a'a mijinta kai sai tabanni da Salim Maula Abi Huzaifa ko. Saboda haka a wannan lokaci mijin nata sai tabanni ya ɗauki Salim a matsayin kaman ɗansa. Tabanni da muka bayaninsa jiya ko, mutum ya ɗauki mutum a matsayin kaman ɗansa. To mijin waccan baiwa Allah Sahalatu bintu Suhail bin Amr al-Quraishiyya, sai mijinta ya ɗauki Salim a matsayin ɗa a gare shi. Saboda haka sai ta je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita wannan baiwa Allah ta ce, ya ma'aikin Allah, mun kasance muna ganin Salim kamar ɗa a garin, mun ɗauke shi kamar ɗanmu, kuma ya kasance yana shiga wajena, ni ita Sahala kenan, yana shiga wajena a lokacin ba ni da kaya a jikina, kaya misali a ce ta sa mayafi da sauransu, tunda gida ne ba sai ta sa mayafi ko hijabi ba. To ta ce wannan Salim ɗin asaliyan ba ɗanmu ba ne, to amma mun ɗauke shi a matsayin kamar ɗanmu, kuma yana iya shiga ya same ni ba wannan hijabi ɗin, ba mayafi. Saboda haka ba mu da kuma wani gida idan ba wannan gidan ba, gidanmu guda ɗaya ne, in ji ta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce ta da ta shayar da shi a lokacin da ya girma. Malamai suka ce shine tana tatso wannan nonon a cikin wani mazubi, in ta tatso sai ta bashi ije isha. Saboda haka har sai da aka yi haka tsawon kwana 5, tana tatsa tana bashi yana sha, tana tatsa tana bashi yana sha har tsawon kwana 5. Lokacin da aka cika wannan kwana 5, saboda haka to sai ya zamto ta haramta a gare shi a matsayin kamar mahaifiyarsa take. To malamai suka ce wannan khususiya ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda idan bayan wannan din ba wani wanda zai sake halatta kuma a ce mace yanzu ta shayar da mutum da girmansa ko a ce ta haramta kuma a gare shi. Saboda me? Malamai suka ce nonon da zai wa yaro amfani ya zamto a matsayin abincinsa shine wanda yake haramtawa. Amma dukkan wanda zai zamto yaro ya girma ko mutum ya girma a ce an shayar da shi, to wannan baya zamtowa ya haramta masa tsakaninsa da wannan mata da 'ya'yanta. Kamar da shi wannan Salim ɗin ga da umarnin manzo Allah aka yi wannan ko, saboda haka sai ya zamto yana shiga wajen wannan baiwa Allah dalilin abin da manzo Allah sallallahu alaihi ya umarce shi ko ya umarce ta kaikai na shayar da shi. Aka ta yi manzo Allah yake ce mata ardihi khamsa raba'ati ya harimu bihinna. Manzo Allah yake ki shayar da shi shayarwa guda 5, to zai haramta a gare ki a wannan lokaci. Wannan hadisi ne wanda Muslim ya fitar da shi a cikin sahihinsa. Sannan abu na biyu, ya zamto sharaɗi na biyu kamar yadda na faɗa, a wannan shayarwa tana cikin shekara 2 ne. In ya kasance ya fita daga shekara 2, to wannan baya haramta. An gane ko? Sannan ya zo Nana Aisha radiyallahu anha wa tajjat Aisha bi qissati Salim maula Abi Huzaifa wa annahu kana rajulan. Saboda haka Nana Aisha take kafa hujja da shi wancan Salim hadisin da muka karanta yanzu, lokacin da ya zamto babban mutum kuma aka shayar da shi, ita wannan Sahala bintu Suhail kenan da manzo Allah ya ce ta shayar da shi. To dalilin da yasa wasu suke kafa wannan hujja din kenan.
Amma malamai suka ce sai an cika wancan sharuɗɗuka guda biyu, amma yanda aka samu rashin cika wannan sharuɗai guda biyu, to baya haramtawa. Domin manzo Allah a cikin wani hadisi yake cewa la tuharrimul mafsata wala al-mafsatani, tsotsa guda ɗaya ko guda biyu ba sa haramta yaro ga wannan matar, ko su haramta masa ‘'ya'yanta ko jikokinta ko ita kanta. Wannan hadisi Muslim ya rawaito shi a cikin sahihinsa. Sai Allah ya ce wa ummahatukum allati arda'anakum kenan, da iyayenku waɗanda suka shayar da ku. Bayan wannan abu na gaba ya zo a cikin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ya harimu mina rada ma ya harimu mina nasb, abinda shayarwa take haramtawa, ma'ana abinda nasaba take haramtawa, to ita ma shayarwa tana haramta wannan ɗin. Me nasaba take haramtawa shine auren mace ko? Kamar misali a ce ƙanwarka wacce uwar ku ɗaya da ita ko uban ku ɗaya da ita, to wannan haramun ne ka aure ta. Uwar ku ɗaya da ita uban ku ɗaya, ko kuma a'a uba kowa da nasa uwar ku ɗaya, ko kuma a'a uwar ku ɗaya ko kuma uban ku ɗaya uwa kowa da tasa, duk wannan yana haramta a gare ka ka aure ta. To yanda wannan nasaba ɗin take haramta wancan abun, haka shayarwa ma take haramtawa. Duk yayin da aka ce kun sha nonon mace kai da matar, to haramun ne ku auri junanku a wannan lokaci. Wani hadisi sahihi ne. Sannan ya zo a cikin hadisin Hisham bin Urwa, daga Urwa daga Nana Aisha radiyallahu anha, take cewa Aflaha ya kasance ɗan uwa ne, ɗan uwan Qais kenan, shi Aflaha kenan ɗan uwan Qais, ya zo yana neman izini wajen Nana Aisha wata rana dan ya shiga wajenta. Shi amminta ne na ɓangaren shayarwa, ma'ana matar da ta shayar da ita, mijin wannan matar to ɗan uwansa ne. To haka suke da wannan bawan Allah, sai ya zo wajen Nana Aisha a wannan lokaci yana neman izinin zai shiga wajenta bayan an saukar da aya ta hijabi. Saboda haka sai Nana Aisha sai ta ce sai na ki bashi izini a wannan lokacin ya shigo, duba da ayar da aka saukar ta hijabi. Sai da manzo Allah, yayin da manzo Allah ya zo, in ji Nana Aisha, sai na bashi labarin ga abin da yake faruwa. Wancan bawan Allah ya zo yana so ya shigo wajena, ni kuma na ji tsoron ga ayar da aka saukar ta hijabi. Sai manzo Allah yake cewa da ita, ki yi izini a gare shi ya shigo mana, ai amman ki ne, amman ki ne. Saboda haka tarbat ya daki. Manzo Allah ya ga mata ce ai abin da ya kamata ki masa umarni ya shigo, ammi ne a gare ki. Duba da me mijin matar da ta shayar da ke dan uwansa, to shi ma ya zama ammanki, da haka ya haramta a gare ki kenan. To haka wannan shi ma wannan hukunci ya kamata a fahimta kenan. Sannan wa akhawatukum min ar-rida'a, hukunci na gaba kenan, da ƴan uwanku na shayarwa, ƴan uwanku na shayarwa, ko dai ya zamto mahaifiya guda ɗaya ce sai ta haifi yaro ta shayar da shi, bayan shi sai ta haifo wata mace ta shayar da ita, to wannan haramun ne ka auri waccan yaron da aka haifa kuka sha nono ɗaya da ita. Ko ita aka fara haifa yarinyar sannan aka haife ka daga baya, ko kuma a'a ba mahaifiyarku bace, shayarwa aka kai ku wajen wannan matar, kun sha nono ɗaya wanda ya cika ka'idojin da muka faɗa a baya, to haramun ne shine ku aure su. Wa akhawatukum min ar-rida'a, da ƴan uwanku na shayarwa, ita ce ƴar uwarka ta mahaifi ko kuma ƴar uwarka ta mahaifiya, wacce mahaifiyarku ta shayar da ku gaba ɗaya madararta ko nonanta. Shin wannan matar sawa'un arda'atha ma'aka aw waladat qablaka aw ba'daka, shin wannan matar ta shayar da kai ne tare da wannan yarinya aka shayar da ku lokaci ɗaya, ko kuma a'a an haife ta kafin ka, ko kuma an haife ka kafin ta? Duk wannan yana zamtuwa wa akhawatukum min arba'a kin haramun ne ku auri junanku. Wal ukhtu min al abi duna al ummi, da ƴar uwarka ta mahaifi amma ba mahaifiyar ku ɗaya ba, ƴar uwa abokiyar zaman mahaifiyarka ko ta haifi yarinya, to wani haramun ne ka aure ta, duba da me kun haɗa mahaifi da ita, ko da ba mahaifiyar ku ɗaya ba. An gane ko? Wahiyar lati arda'ataha zawjatu abika kenan ko, Wace matar mahaifinka ita ta shayar da wannan yarinya. Wal uktu min al ummi, da ƴar uwarka ta mahaifiya, wace mahaifiyar ku ɗaya, duna al ab, amma ba baban ku ɗaya ba, uwar ita ta haifi amma kowanne da ubansa, to wani shi ma haramun ne ku auri junan ku a wannan. Wa hiya lati arda'atha ummuka bilabari rajulin akar kenan ko, mahaifiyarka ta shayar da wannan yarinyar da wani nono na daban na wani mijin daban wanda ba mahaifinka ba, to shi ma wannan haramun ne. An gane ko? To shine wa ummahatukum allati arda'anakum. Bayan wannan sai aka ce wa akhawatukum min arba'a, shine muke magana akan su. Sai aka ce wa ummahatu nisaikum, da iyayen matanku, ɓangaren abin da yake surukantaka kenan ko, surukanka bai halatta ka aure su ba, domin surukai suna zamtowa ɓangare guda huɗu. Na farko mahaifiyar matarka, na farko kenan ko, da ƴarta, da matar ɗanka, da kuma matar mahaifinka. Kaga duk wannan surukanka ne ko? A Ummul mar'at kenan na farko kenan, wa zawjatul abi, da matar miji, da matar mahaifi ko, sannan wa zawjatul ibn, da matar ɗanka. Fa ammal mar'atu tahrimu bi mujarradil aqd sahihi ala ibnatiha ala ma taqaddam ko. Amma ita wannan matar yana haramta idan an ƙulla aure, da yanzu aka zauna aka ɗaura aure tsakanin kai da ita, to ya zama to haramun ka haifi ka auri mahaifiyarta in dai an riga an ɗaura aure, ko an tare ko ba a tare. An gane. Na gaba sai aka ce wa rabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihin, da agololin da suke ƙarƙashin kulawarku daga cikin matanku, wanda matanku ne suka haife su suka zo da su, ƴaƴan wasu mazajen ne, allati dakhaltum bihinna, wanda kuka tare da wannan matan, to haramun ne ku aure su. Shi da aka sin min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna, wanda ku riga kun tare da iyayensu, to wannan haramun ne ku auri wannan ƴaƴa. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna, amma in ya zamto ba ku tare da iyayen wannan yaran ba. An gane ko? Ka auri mace baka tare da ita, tana da agololi a wani gidan daban, to in dai har ba a tare ba kuka rabu da ita, zaka iya auren waɗancan. Shine fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum, babu laifi a gare ku wajen auren waɗannan ƴaƴan nasu idan kuka saki iyayen nasu, ko kuma wannan iyayen nasu suka mutu kafin a riga an tare da su. An gane ko? Malamai sun yi ijma'i akan cewa mutum idan ya auri mace sai ya sake ta, ko kuma ta mutu kafin ya tare da ita, to ya halatta ya auri ‘yarta. Wannan malamai sun yi ijma'i akan wannan, ba ƙara wa juna ilimi. Sannan sun ƙara wa juna ilimi akan idan mutum ya tare da mace, fi ma'anar dukuli bil ummahat kenan, allati yaqau bihi tahrimur raba'i, wacce matar da ya tare da ita mahaifiya ce wanda ya riga kuma tana da agololi a wani gidan. An rawaito daga Ibn Abbas yake cewa ad-dukulu shine aljima, shi abin da yake kenan ko, tarewa shine a yi jima'i, in an tare din sai an yi jima'i. Wannan kuma shine zancen Tawus da Amr bin Dinar da wasu su ma daga cikin malamai. Sai dai Malik da Sauri da Abu Hanifa da Auza'i da Lais duk sun yi ittifaki akan cewa abin da ake nufi da tarewa da matar shine idan ya shafe ta da sha'awa, to wannan matar ta haramta a gare shi mahaifiyarta. An gane ko? In dai har ya shiga ya tare da wannan mata, ya taɓa ta da sha'awa ko da bai kusance ta ba, to mahaifiyar wannan matar ta haramta a gare shi. Sannan wa harumat alal abi wal ibni, sannan wannan matar ya haramta ga mahaifin wannan matar ya aure ta ko mahaifi da kuma ɗansa. Sannan yana daga cikin ɗaya daga cikin zancen Imamu Shafi'i shi ma wannan. Sannan malamai sun ƙara wa juna ilimi a ɓangaren abin da ya shafi kallon mace.
Shin shi ma yana zamtowa yana haramtawa dan mutum ya kalli mace bayan ya aure ta? Sai malamai suka ce Imam Malik idan ya kalli zuwa, ma'ana ya kalli gashinta ko ya kalli ƙirjinta ko wani abu daga cikin abubuwan da suke masu kyau, mahasini hakina, abubuwan da suke masu kyau a jikin mace, wanda dalilin wannan kuma ya ji daɗi, to wannan ya haramta a gare shi ya auri mahaifiyar wannan matar ko ‘yarta. An gane ko? Wannan shine magana Imamu Malik, iya kallo kenan. Amma ga sharuɗɗukan da ya bara a kallon ko. Sannan wasu daga cikin malamai suka ce idan ya yi duba zuwa ga wannan matar, musamman al'aurar cikin dan sha'awa, to wannan yana ɗaukar matsayin kamar shafar ta yi kenan, kamar ya taɓa ta kenan. Sauri, Imamu Sauri yake cewa yana haramta a gare shi idan ya yi duba zuwa ga farjinta yana sane ko kuma a'a ya shafe ta muta'ammidan kenan aula masaha, to wannan yana haramta a gare shi in dai har ya kalli wannan al'aurata ko kuma in ya shafa. Amma shi bai ambaci abin da yake sha'awa ba, yasa in dai ya kalla ɗin kawai ko ya shafe ta ko ya ji sha'awa ko bai ji ba, kawai ya ta haramta a gare shi. An gane ko? Wannan shine magana Imam Sauri. Sannan Ibn Abi Laila yake cewa shi kuma ba ta haramta a gare shi ta hanyar kallo har sai ya taɓa tukuna. Wannan kuma yana daga cikin magana Imam Shafi'i shi ma. Dalili kuwa suka ce wa dalilu ala anna bin nazri ya qahu tahrim anna fi naw'un istimta fa yajri majran nikah. Saboda haka suka ce dalilin da yasa ake magana akan kallo, domin wannan kallon yana iya akab da abin da yake na haramci a cikinsa, kuma akwai nau'i na jin daɗi, to sai a samu abin da zai zamto ya afku tsakanin auratayya kenan dalilin wannan kallo, sai afka a samu abin da yake gudana ta auratayya kenan a wannan lokaci. Suka ce dukkanin waɗannan hukunce-hukunce baki ɗaya suna ta'allaki ne da ma'anoni, ba wai da lafazi kawai ba. Ma'anar abin da aka yi amfani da shi, shi kawai za a yi amfani da shi, ba mujarradin lafazi kawai ba. An gane ko? Bayan wannan sai Allah ya ce wa halailu abnaikum, da matan ƴaƴanku, wanda yake hala'il su ne jam'u halila kenan ko mufrad ɗinsa halila, ita ce matar ɗanka. Abin da yasa aka kira wata da halila, wasu ka ce muhallila kenan, wacce take na farko suka ce ta halatta a gare ka a wannan lokacin saboda dalilin auren da kai mata. Wasu ma suka ce a'a, li anna kullu wahidin minhuma ya halu izara sahibahu, kowane ɗaya daga cikin su yana kwance farjallan ɗaya daga cikin su, miji da matar. To da haka shi yasa aka ce mata halila, tana warware farjallan mijinta shi ma haka. To shi yasa aka kira wuta da halila. Wa halailu abnaikum kenan, da matan ƴaƴanku haramun ne ku aure su. In dai wannan ɗanka ya auri mace, to haramun ne ka auri wannan yarinya, ko da ya tare da ita ko bai tare ba ko. Malamai sun yi jima'i akan haramcin, yana haramta ga iyaye idan ƴaƴansu suka auri wannan matan, in dai an ɗaura aure, to haramun ne ko da ba su tare. Haka su ma abin da iyaye suka aura na mata, to haramun ne ga 'ya'yansu su aure su, ko iyayen sun tare da su ko ba su tare ba. An gane kowane aka sai haka yake, kowane ɓangare da iyaye da kuma 'ya'yan. Domin a aya farko Allah ya ce wala tankihu ma naka abu minan nisa'i ko sai aka yi aure kawai, kada ku auri matan da iyayenku suka aura. Ba a yi magana jima'i ko waye ba, kawai sai aka yi kar ku auri abin da iyayenku suka aura. Can kuma Allah ya ce wa halailu abnaikum allazina min aslabikum, da matan ƴaƴanku wanda suke na tsatsanku ne, sa aka yi matan ƴaƴanku kawai, in dai sun aure su shikenan kawai, haramci ya afku. An gane ko? Daga nan malamai sun ƙara juna ilimi akan a kusanta ta zina. Idan mutum ya je ya kusanci wata mata ta harkar zina, To shin yana haramta ɗansa ya aure ta ko baya haramta? Ɗansa ya haramta ya auri wannan matar da 'ya'yanta ko bai haramta ba? To malamai sun sa su ma'ana sun ƙara juna ilimi akan wannan ɓangare, amma da yawa daga cikin ma'abota ilimi sun tafi akan cewa idan mutum ya je ya kusanci mace da zina, baya haramta a gare shi ya aure ta, ko wannan ɗan nasa kenan baya haramta ya aure kamar 'ya'yanta kuma makamancin wannan. Haka ma baya haramta ga wannan matar idan ta yi zina. Wa kazalika la tahrimu alaihi imra'atuhu idza zana bi ummiha aw binta hakin. Haka ma idan yayi baya haramta ita wannan matar idan yayi zina da ita, a ce mahaifiyar matar ta haramta a gare shi ko ƴarta, saboda mai harkar zina ce. Sa aka yi wala tanki ma naka aba'ukum ko aina nika aka ce aure na halal ke. To da haka abin da malamai suke karanta ma'ana suke kafa hujja da shi a wannan ɓangare. Amma abin da yake mafi inganci shine zancen Imamu Malik da Alul Hijaz, suka ce hakika ita zina ba ta da hukunci, ba hukunci a kanta akan wancan hukuncin, domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ummahatu nisa'ikum ko da iyayen matanku. To saboda haka walaysatil lati zana biha min ummahati nisa'ihi ko matan da mutum yayi zina da su baya daga cikin iyayenku. Idan mutum ya je ya zina da mace ba mahaifiyarsa bace wannan mata, ba ta shiga ummahatu nisa'ikum ba. To da haka shi yasa malamai abin da suka faɗa kenan. Wala bunatiha min raba'ibihi ko sannan kuma ƴaƴanta ba sa daga cikin agololinsa, ko da tana da ƴaƴa a wani wajen ya je ya zina da ita, to ba sa cikin agololi wanda suke ƙarƙashin kulawarsa. Wannan shine yana daga cikin zancen Imamu Shafi'i da Abi Saur, domin sun ce abin da aka ɗauke sadaki a cikinsa ya zamto an yi zina, to wannan baya wajabta idda da gado in dai ba a samu sadaki ba, ba za a yi idda ba, sannan kuma ba za a yi gado ba. Domin ya tabbata a cikin wani hadisi wanda aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wani mutum ya yi zina da wata mata, sai ya nufin ya aure ta ko kuma ‘yarta. Saboda haka sai aka ce masa, da ya zo aka tambayi manzon Allah aka ce to ga mutum ya yi zina da mace yana so ya aure ta ko kuma zai aure ‘yarta. Sai manzon Allah ya ba da amsa yake cewa la yahrimul haram al halal inna ma yahrimu ma kana bi nikahin ko ya ce ai haram baya halal, baya haramta halal, kadai abin da yake haramta shine abin da aka yi shi da aure, aure sahihi. To kaga wannan hujja ce karara wanda malamai suna kafa hujja da wannan hadisin cewa abin da yake haram baya haramta halal, sai dai abin da yake haramtawa shine wanda aka yi aure na halal. An fahimta? Sannan yana daga cikin hujjar mutane na farko waɗancan da suke cewa a'a su a ganin su yana haramtawa, ko da zina ce su a ganin su suna haramtawa. Sun kafa hujja da hadisin da ya zo na Juraij, wannan bawan Allah da ya zamto mai yawan bauta har ya keɓance a daji, ya je ya bukarsa a daji a gefe ɗaya saboda baya so a dame shi. Kullum mahaifiyarsa za ta zo wajensa tana buƙatar ta magana da shi, saboda haka sai ta same shi yana sallah. Sai a zuciyarsa ya ce ya Allah ga mahaifiyata ga sallah, wa ya kamata in yi wa magana? Sai zuciyarsa ta ce a'a ci gaba da sallah, rabu da mahaifiyarka. Saboda haka mahaifiyarsa ta gaji ta gaji da tsayuwa ta yi tafiyarta. Ta sake zuwa ta same shi a haka, ta sake zuwa ta same shi a haka, sai ta yi fushi ta ce to ya Allah ka jarabce shi da karuwa. Wannan bawan Allah Juraij kenan. Saboda haka yana nan zaune yana bautarsa, wata rana sai wani makiyayi ya je ya yi zina da wata mata har ta ɗau ciki. Saboda haka sai da ta haihu aka ce to aka taso wannan mata aka ce dole ta je ta nuna mahaifin wannan yaro. Saboda haka ta zo ta samu Juraij a yan bukarsa ta ce wancan bawan Allah da kuke gani ba mutumin kirki ba, shi ya zina da ni har na ɗau ciki na yau, ɗansa ne. Saboda haka aka taso aka rushe wannan bukar Juraij a wannan lokaci, aka yiwo kansa aka cin masa. Saboda haka ya ce yana neman alfarma guda ɗaya, ku taimaka ku bani dama in sallah raka'a biyu a wannan lokaci. Suka ce to shikenan kai sallah raka'a biyu. Juraiju bawan Allah ya sallah raka'a biyu, Ya roki Allah akan ya tseratar da shi da wannan wulakanci da ake nufin yi masa, tunda an fara wulakantar da shi ma an rushe bukarsa. Saboda haka yana idar da sallah ya tsokani cikin yaro da ɗan yatsa, sai ya ce, ya kai yaro, wane ne mahaifinka? Ya gulam, ya gulam, man abuka? Ya kai wannan yaro, wane ne mahaifinka? Yaro ne ƙarami. Sai ya ce, ai mahaifina shine wani wanda yake makiyayi waje kaza waje kaza. Sai ya barrantar da shi Jureju kenan. Daga nan mutane suka ce, lallai wannan bawan Allah ne, waliyin Allah, ka yafe mana, ka yafe mana, bukka kaza ne maka ta gol da waye da sauran. Sai ya ce baya su, a ban masa kayansa. To shi yasa sai suka ce ai wancan malaman suna kafa hujja da wannan hadisin Jureju, ai an ce babansa ne ko, saboda mai duk da zina suka yi amma sun ce babansa. To sai suka ce ai duk da haka in dai aka mutum yayi zina da mace yana haramtawa, tunda an kira wannan ɗan a matsayin mahaifinsa ne, duk da ba ta hanyar aure aka yi auren ba ko. To kaga hujja su kenan su waɗannan matan, wannan malaman kai. Sannan suna kafa hujja da hadisi wanda ya zo na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la yanzuru Allahu ila rajulin nazara ila farji imra'atin wa bintaha wa lam yufassil bainal halal wal haram. Manzo Allah ya ce Allah baya duban zuwa ga mutumin da yayi duba zuwa ga farjin wata mata da yarta, ya kusanci yar da mahaifiya, bai bambance tsakanin haram da halal ba a cikin hadisin ko. Sai suka ce wa qala sallallahu alaihi wasallam la yanzuru Allahu ila man kashafa qina al mar'atin wa bintaha. Allah baya kallo na rahama zuwa ga mutumin da ya yayi mayafi na mace da ‘yarta. An gane ko? To sai suka ce wannan shine hujjar da suka bayar. Wa huwa allazi khalaqa min al-ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihra. Allah madaukin sarki shi yayi halitta daga ruwa, ya sanya wannan ruwan mani din aka samu dan adam. Sannan faja'alahu nasaban wa sihira, aka bashi nasaba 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 har da surukantaka. Zai yana da surukai ɓangare kaza da ɓangare kaza. An gane ko? To amma zance mafi inganci ita ce waccan magana ta farko din ko? Abin da yake haram baya haramta halal. Sannan malamai sun yi sa ma'ana sun ƙara wa juna ilimi akan cewa wannan ɓangare da aka ce idan mutum ya yi zina da mace baya haramta a gare shi ya auri ‘yarta ko jikokinta ko makamancin wannan. To idan luwaɗi ne kuma fa, ya yi luwaɗi da wannan mata, shi ma kaga ai hukuncinsa daban. Sai Imam Malik da Shafi'i da Abu Hanifa suka ce gaba ɗaya baya haramta ta hanyar luwaɗi. Sauri shi kuma yake cewa idan mutum ya yi luwaɗi da yaro ya haramta a gare shi a wurin mahaifiyar wannan yaro. Shine zancen Imam Ahmad da Ibn Hanbal kenan. Yace idza talawwaqa bibinin imra'atin aw abiha aw akiha hurimat alaihi imra'atu. Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa idan mutum ya yi luwaɗi da ɗan wata mata, bibin imra'atin kenan, ɗan wannan matar ko mahaifinta ko ɗan uwanta, to ta haramta a gare shi wannan mata. Wata ruwaya wacce ta zo daga Auza'i, shi kuma yake cewa idan ya luwaɗi da wani yaro, saboda haka yaron kuma sai ya aure sai ya haihu, to ‘yar wannan yaron ta haramta a gare shi, saboda me? Ya kusanci wannan yaron ta hanyar lalata, wal billah. Saboda haka amma zance mafi inganci shi ba yana shiga ɓangaren wancan ɗin ko, domin a ce allazina min aslabikum. Shi yasa suka ce tafsirin da ya kurja an kullu ma kanat al'arbu, abinda suke yi kenan, domin manzo Allah ya ce ya harimu min ar-rida'a ma ya harimu min an-nasb, abinda nasaba take haramtawa to ita ma shayarwa tana haramtawa. To ɓangaren wancan wat kaga shi ma kamar zinan dai yake kenan ko, baya haramtawa. Sannan wa an tajma'u bainal ukhtayn, ku haɗa ‘yan uwa guda biyu a ƙarƙashin igiya ɗaya da aure a lokaci ɗaya. Domin an ce a ‘yan uwa guda ɗaya suna iya kasancewa ka mallake su, kamar misali bayi ne, Amma ya da ƙanwa ne, kana mallakar su a lokaci ɗaya. To malamai sun yi jima'i akan cewa an hana mutum ya yi jima'i da su, ya aure su a lokaci ɗaya, ko da bayi ne da aure guda ɗaya. Sai dai idan misali ya rabu da wannan ya auri wannan, ko in ya yanta wannan ya auri wannan. Sai dai idan ya zamto a ‘yan uwa ne guda biyu, mutum ya mallake su, to amma malamai da yawa sun tafi akan cewa ila annahu la yajuzu aljamu bainahuma bil mulki fil waqi, baya halatta a gare shi ya haɗa su wajen mallaka da kuma jima'i a lokaci ɗaya. Sai dai malamai sun ƙara wa juna ilimi akan talabu fi aqdin nikahi ala uktil jariya allati wadi'aha. Idan mutum ya auri ‘yar uwar matar ko kuma ‘yar uwar baiwarsa wacce yake kusanta, ya halatta ya aure ta ko bai halatta ba? Auza'i yake cewa idan mutum ya kusanci wata baiwa wacce mallakarsa ce, sai yake nufin zai auri ‘yar uwarta kamar yayarta ko ƙanwarta. To saboda haka suka ce to wannan idza wadi'a jariyatan lahu bi milki lam yajis lahu an yatazawwaja ukhta. Shi Auza'i abin da yake kenan, idan mutum ya kusanci baiwarsa ya mallake ta, sai bai halatta a gare shi ya auri ‘yar uwarta ba. Shafi'i yake cewa idan ya mallake ta ba a hana shi ya auri ‘yar uwarta ba, shi kuma a maganarsa. Sai dai Abu Amr yake cewa man ja'ala aqadan nikahi fasira'i ajazahu wa man ja'alahu kal waqi lam yujzihu. Wanda ya sanya aure kaman siyaye da siyarwa ne, to ya halatta a gare shi. Wanda kuma ya sanya aure kaman kusanta ne, waƙa'i kenan, to wannan ya halatta a gare shi. Sai dai abinda malamai suka yi ijma'i a kansa cewa ala annahu la yajuzu al-aqdu ala ukhtil zawj, baya halatta a sake ɗaura aure ga ‘'yar uwar wannan matar. An gane ko? Baya halatta a ɗaura aure da ita. Wa an tajma'u bainal uktaini illa ma qad salaf. Sai dai idan in bayi ne ma, sai da ka ‘yanta wannan to za ka iya aure ɗaya ko kuma ka kusanci ɗaya, ko kuma a'a, sai da ka sai da wannan sai ka dawo kuma ka kusanci wannan ɗin. Amma a lokaci ɗaya wannan baya halatta. Za ka iya mallaka su dai a lokaci ɗaya, wannan ba laifi ba ne. Ka kusanci guda ɗaya ba laifi a cikin wannan. Malamai sun ƙara wa juna ilimi akan al'ulama idza kana yaqa'u wahidatan thumma arada an yaqa ukhra. Mutum ne yake da bayi guda biyu, yana kusanta ɗaya, sai ya nufin zai sake kusanta ɗayar ita ma, kuma ƴan uwa ne. Saboda haka Aliyu yake cewa da Ibn Umar da Hassan al-Basri da kuma Auza'i da Shafi'i da Ahmad da Ishaq suka ce baya halatta a gare shi ya kusanci wannan baiwa ta biyu har sai ya haramta wa kansa waccan ta farkon, wannan farjin nata, ta hanyar mai ya fitar da ita daga cikin mulkinsa, hanyar sayar da ita ko ‘yanta. To a wannan lokaci shine ɗaya za ta halatta a gare shi. An gane ko? Ko kuma ta hanyar me ya aurar da ita ga wani, kaga da zarar ya aure ita shikenan, ko ya ‘yanta ta ko ya sayar da ita ko ya aurar da ita, to shine ɗayar za ta halatta a gare shi. Daga nan Ibn Munzir yake cewa wa huwa annahu idza kana yaqa'u wahidatan wa arada wata'i al-ukhra fa innahu yanwi tahrim al-ula ala nafsihi wa alla yaqrabaha. Shi Ibn Munzir yake cewa idan mutum yana kusantar baiwa guda ɗaya, sai nufin zai kusanci ɗayar ‘yar uwarta, sai ya zamto ya sa niyya a zuciyarsa zai haramta wa kansa waccan ta farkon ta hanyar ba zai sake kusantar ta ba. Suma yamsiku anhuma hatta yastabir al-ula al-muharrama. Daga nan sai ya ci gaba da riƙe bayan guda biyu, ta farkon da ta biyun, har sai ɗayan ta yi istibra'i, ta farkon kenan ta yi istibra'i ba ciki kenan. To daga nan ta fita kenan, ta wanke, zai iya auren, zai iya kusanta waccan kenan, sai ya kusanci wannan ta biyu a wannan lokaci. Sannan malamai sun yi ijma'i akan cewa wa ajma al-ulama'u ala anna ar-rajula idza tallaqa zawjatahu talaqan yamliku raj'ataha annahu laysa lahu an yankiha ukhtaha.
Aw rabi'an ko arba'an kai suwaha hatta tanqadi iddatal mutallaqa. Malamai sun yi ijma'i, sun haɗu akan cewa idan mutum ya saki matarsa, saki ne wanda yake yana da mallaka zai iya dawo da ita, kamar saki ɗaya ko biyu, sai suka ce to baya halatta a gare shi ya sake auren wata mata. Laisa lahu an yanki a ukuta ko bai halatta a gare shi aure uwarta ba. Yaya kake aure? Saboda haka sai ka sake ta saki ɗaya ko biyu, bata gama idda ba kuma sai kake so ka aure ƴar uwarta, kanwata ko yayarta, bai halatta ba har sai ta gama iddarta, tunda akwai a ragowar auren igiyar wacce a tare da kai ko. Wannan malamai sun yi ijma'i akan wannan hukunci. Ko kuma a'a, mace ce ta huɗu zai aura, ya saki matarsa ta hudun, saboda haka da ya aure ta, da ya sake ta bata gama iddar sakin ba, to nan ma malamai su ce ya bari sai ta gama wannan idda din ko, duk da auren ya haramta. Sai dai wanda suka ƙara wa juna ilimi malamai akan cewa idza talaqa talaqan la yamliku raj'ata, idan mutum ya saki mace sakin da ba shi da damar dawo da ita, saki ne dama wala Allah na uku ne, ko dama ya yi mata ɗaya, ya yi mata biyu, yanzu shi ya cike na ukun, ko kuma yanzu ya mata ukun gaba ɗaya. Wasu daga cikin malamai suka ce idan irin wannan ne baya kasancewa a gare shi ya auri ƴar uwarta, ko kuma matar da ya aura zai aura ta huɗu, ita ma baya halatta ya auri ta hudun har sai waccan wacce ta saka ya ta gama wannan iddar tata. Sai dai an rawaito daga Ali da Zaid bin Thabit da kuma mazhabi na Mujahid da Ata bin Abi Rabah kenan, wa Nakhai da Sufyan Thauri da Ahmad bin Hanbal wa sabu ra'ayi, duk wanda sun faɗa suka ce, wasu daga cikin su suka ce lahu an yankiha uktaha wa arba'an siwaha, suka ce su kuma suna ganin zai iya auren ƴar uwarta tunda saki ne dama wanda ya ƙare a tsakaninsu, ba magana kome, ta haramta a gare shi har sai ta auri wani mijin na daban. Ko kuma a'a, matansa ne guda huɗu ko, saboda haka sai ya saki wannan ta hudun saki na haramun wanda ya haramta, suka ce to zai iya auren wata tunda dama ta haramta wannan a gare shi, ko ta gama idda ko ba ta gama idda ba. To wannan yana da cikin maganar wasu malamai. Sannan amma abin da yake shine wancan na farko, ko magana da muka ta farko shi ya kamata a tafi a kanta. Illa ma qad salafa wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salafa, kada ku haɗa tsakanin ƴan uwa guda biyu sai abin da ya riga ya gabata a baya, domin Allah ya ce wala tankihu ma naka abakum minan nisa'i ko illa ma qad salafa, wancan kenan. Kada ku auri abin da iyayenku suka aura na mata sai dai abin da ya riga ya gabata. To wannan yana iya ɗaukar ya halatta abin da ya gabata a baya tunda ba a saukar da hukuncin da ya haramta hakan ba. Sannan kuma yana iya ɗaukar cewa haɗawar a lokacin jahiliya ya halatta kafin zuwa musulunci ya zo ya haramta. In da kun auri iyayen matanku ko wannan kai matan iyayenku, to in a da ne wannan ya halatta. Sannan haɗa ya da ƙanwa da kai a da nan ma ya halatta. Yanzu ne sai aka ce wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf, sai dai abin da ya wuce da wannan ba laifi. Kana nikahu a wannan lokaci sahiha, auren ya zama to ingantacce a wannan lokacin baya kenan. Sannan a ma qalahu Malik wa Shafi'i min ghairi ijra'i wa uqudil kufar ala mujibil islam kenan wa mubtada, suka ce to wannan ya zama to wa idza jara fil islam kenan khuyyira bainal ukhtaini. In ya zamto mutum yana auren ƴan uwa guda biyu kafin zuwa musulunci, sai musulunci ya zo da haramci kuma ya riski lokacin, to za a ba da zaɓi tsakanin wannan matan guda biyu, ya saki guda ɗaya ya zauna da guda ɗaya. Wannan yana daga cikin mali abin da Imam Malik ya faɗa da Shafi'i. Amma ya kasance an gudanar da shi ne a lokacin ma'ana kafin zuwan musulunci, wancan lokacin jahiliya, amma a musulunci lokacin musulunci ne kafin hukuncin ya sauka. An gane ko? Tunda ai hukuncin sai daga baya sauka na haramtawa. To shine suke magana cewa in a lokacin musulunci ne irin wannan za a ba da zaɓi ga matan guda biyu ‘yan uwa ɗin, ya auri guda ɗaya, ɗauki guda ɗaya daga ciki. Amma in lokacin kafirci ne kuma ba a shiga cikin musulunci ba, To sai suka ce alamu ba mujibil islam wa muqtada shar wa sawan aqada alaihima aqadan wahidan aw jama'a bainahuma fi aqadaini, wa Abu Hanifa yubtilu nikahum. Abu Hanifa ya ce an aure su ne a lokaci ɗaya ko kuma a'a ɗaya bayan ɗaya aka aure su, to auren ya lalace gaba ɗaya. To wanda yana daga cikin maganar da malamai suka faɗa, wala tankihu ma naka aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf. Kada ku auri matan da iyayenku suka aura sai dai abin da ya riga ya gabata a baya. Na biyu, wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salaf. Ku haɗa ƴan uwa guda biyu a ƙarƙashin igiya guda ɗaya shi ma bai halatta ba sai dai abin da ya gabata kafin zuwan musulunci. Ko wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salaf. Sai aka ce wa kana Allahu ghafurur rahima ko inna Allaha kana ghafurur rahima. Hakika Allah madaukakin sarki ya kasance mai gafara ne mai yawan jin ƙai. To wannan su ne matan da suka haramta a aure su a musulunci. Da fata an fahimci su ko? Jiya mun fitar da su gaba ɗaya.
Malam, na ga wani ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi ya musulunta, amma ya ce yana auren mata guda biyu, ‘yar uwa.
Na. Mm. Eh.
Shi ne sai zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa, ya ce to ka zaɓi ɗaya ka saki ɗaya.
Na, Ibn Kathir ne ko? A Ibn Kathir. Na'am, eh, to shi ma kaga wancan hadisi ya kawo kamar yadda muka kawo. Tafsirin Ibn Kathir ya kawo cewa wanda akwai mutumin da ya musulunta. Saboda haka da ya musulunta ya ce yana auren ƴan uwa mata guda biyu, ƴan uwan juna ne. Kuma za Allah ya ce to ya zaɓi guda ɗaya, ya zauna da guda ɗaya don musulunci ya haramta. Wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salaf ko? Ku haɗa ƴan uwa guda biyu a ƙarƙashin igiya guda ɗaya ta aure ya haramta sai dai abin da ya gabata a baya. Sai wancan mutum ya haɗa mace da ammata ko kaga ba faɗa a cikin Ƙur'ani ba sai hadisi ne ya gaya mana. Mecece amma? Amman mace. Eh? Yayar mahaifinta ko? Ko ƙanwar mahaifinta. To ka auri mace sannan ka auri kuma yayan mahaifinta lokaci ɗaya ko ƙanwar mahaifinta, ba a haɗa mace, wannan haramun ne a haɗa wannan auren. Ko ammatiha ko kuma khalatiha ko? Khalatta shine mace ka auri mace ka auri ƙanwar mahaifiyarta ko yayar mahaifiyarta, wannan ba a yi. Kaga hadisi ne ya fito mana ya ƙaro mana cikin waɗancan matan da aka haramta ko? To amma duk wasu mata da ba mu faɗa a nan ba, to wannan ya halatta mutum za a iya auren su in dai ba sa cikin wannan wanda aka faɗa a cikin ayoyin nan da kuma wanda muka kawo na hadisin nan, to wannan baya zamtowa haramun. Kowace ta ma'ana ta halatta duk macen da zaka aura ka aura, in dai ba iyayenku ba da ƴaƴanku da ƴan uwanku. Aka ce ƴan uwanku shine yayyanku ko ƙannanku ko da amma ɗinku, ƴar uwan mahaifiyarka, ƴar uwan mahaifinka, yayan mahaifinka ko ƙanwan mahaifinka, haramun ne ka aure ta, sai dai ƴaƴanta ko da akwai auratayya a tsakani, ƴaƴan yayye da ƴaƴan ƙanne ko ƴaƴan wan babanka za ka iya auren su, ƴaƴan ƙanwar mahaifiyarka ko yayan mahaifiyarka duk za ka iya aure, ko ƴaƴan ƙanwar babanka ko yayar babanka ko yayansa namiji da waye da sauransu, duk wannan akwai auratayya, su ɗin ne ba za ku aura. To su ne amma ɗinku. Sai kuma kalatukum, su ne kala ɓangaren abin da ya shafi mahaifiya, ƙanwar mahaifiyarka ko yayan mahaifiyarka, sai dai ‘ya'yansu wannan za a iya aure. Sannan da ‘ya'yan ɗan uwanka, ƙaninka ko yayanka, haramun ne ka auri ‘ya'yansa, ‘ya'ya suke a wajenka. Sai me ‘ya'yan ‘yar uwarka, ƙanwarka ko yayarka, haramun ne ka auri ‘ya'yanta domin su ma ‘ya'yanka ne. Sannan da iyayenku wanda suka shayar da ku, ko dai uwarka ta asali ko kuma a'a uwa ta shayarwa, an gane ko? Da kuma ‘yan uwanku na shayarwa, matar ta shayar da kai da wata mata daban wace ba uwa ku ɗaya ba amma shayarwa kuka haɗa da ita, to haramun ne ka auri wannan matar ko ‘ya'yanta ko matar da aka shayar da ku tare ko jikokinta ko makamancin wannan. Sannan da iyayen matanku, surkanku kenan, haramun ne ku aure su matuƙar kun auri wannan matan an riga an ɗaura aure ko an tare ko ba a tare. Haramun ne ka auri babar matarka in dai ka auri ‘yarta an ƙulla aure ko ka tare ko ba ka tare ba. Sannan da agololinku wanda suke ƙarƙashin kulawarku, wanda ‘ya'yan matanku ne a wasu gidajen kafin ku aure su, Kuma ko riga kun tare da wannan matan. Sai dai idan ba ku tare da wannan matan ba, to ya halatta kuma za ku iya sakin wannan matan iyayen, ku auri wayancan ƴaƴan nasu, agololin nasu na wancan gidan daban. An gane ko? Sannan a ba laifi a gare ku. Sannan
وحلائل أبنائكم.
Wa halailu abnaikum allati abnaikum allazina min aslabikum ko? Da kuma ƴaƴan matan ƴaƴanku wanda suke na tsatsanku, banda na tabanni ko?
Na'am.
Ba tabanni kamar Zaid bin Harisa da muka bayani jiya ko? Banda irin wannan ɗan da ka haifa tsatsanka,
Jika kenan.
Eh, ɗanka da jikanka ɗin ma ko duk shi ne. To matansu, ɗanka ne ka haife shi da mahaifiyar yaron, kai babansa ne, yana da mahaifiya, kuka haife shi, to matar da ya aura haramun ne a gare ku. Ko ɗan wannan yaron jikanka kenan, shi ma in ya auri mace ya saki, jikan ɗanka ko ma'ana ɗan ɗanka kenan, jikanka, an fahimta? To shi ma haramun ne ka auri matarsa, domin ai duk ƴaƴanka ne. Sannan abin da ya sake haramta kuma a gare ku shine ku haɗa ‘yan uwa mata guda biyu a igiyar aure guda ɗaya, ya da ƙanwa, ku aure su a lokaci ɗaya. Sai dai in ka saki wannan ka auri wannan, ko in wannan ta mutu ka auri wannan. An fahimta ko? Sai dai abin da ya riga ya gabata kafin zuwa musulunci, wannan da Allah ya yi afuwa a kansa. Hakika Allah maɗaukin sarki ya kasance mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai. Wannan aya ta cinye lokaci. A insha Allah gobe za mu ci gaba da aya ta gaba. Abinda muka faɗa daidai akan wannan bangarori, muna fata Allah maɗaukin sarki ya ba mu lada baki ɗaya. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana baki ɗaya. Allah ya karɓi ibadunmu da azumin da sallolinmu da ibadunmu na cikin wannan wata mai albarka. Muna fata Allah ya sanya mu cikin wanda za a yanta daga shiga wata har abada a cikin wannan wata mai albarka. Allah ya karɓa mana, Allah ya ji kanmu, Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.